Ci gaba da yaƙi da ɓata gari da ɓarayi masu fashi da makami da jami'an tsaron 'yan sanda na ƙasa ke yi. A wannan karan ma dai jami'an tsaron 'yan sandar masu bincike, wato PJ na jihar Damagaram, sun yi nasarar cafke waɗansu gungu a sahun gaba. Wani babban gungu na ɓarayin kuɗi da ke fashi da makami ta hanyar amfani da bindiga a yayin satar tasu, da ke kumshe da mutum huɗu wanda shekarunsu ya kai sama da 30 zuwa 50, wanda bincike ya nuna cewa waɗannan ɓarayi 'yan ƙasashen ƙetare ne. Bayan faɗaɗa dogon bincike, jami'an tsaron sun gabatar da waɗannan gungun ɓarayi a gaban hukumomi da magabata na jiha a safiyar ranar Alhamishi, 2 ga watan Abrilu na shekara ta 2026, a nan cikin cibiyar ta PJ na garin Damagaram. A lokacin da yake ƙarin bayani a gaban manema labarai, Habibu Asmana, kwamishinan 'yan sandan masu bincike, ya bayyana yadda suke aiwatar da satar tasu.
Suna zuwa bakin bankuna na ma'azar kuɗi ko kuma su shiga a cikin banki kamar cikin layi, suna duban duk wani wanda zai zo ya hudda kuɗi masu yawa. In ka hudda kuɗi masu yawa, sai su biyo mutum, sai sun samu wurin da babu wani motsin mutane ko wulgin mutane, in ya so sai su tsaya ka su huddo bindiga su amshi duka abin da a gare ka. Akwai masu tsaya su dubi mutane da ya kamata masu hudda kuɗi da yawa a banki. Akwai group kin da wanda in suka ga sun duba wanda aka kira yawa, su kuma su zo su yi amfani da bindiga don su amshi wannan kuɗin. Na kuma biyu shine har yau su sata su da rana suke yin ta, da rana suke girma da bindiga sai su tare mutum shi amshi. Sannan in suna son su tsere, sai su samu da bindiga kenan za su yi halbi wani guda ɗaya, guda biyu, don su sa duk wani wanda yake da neman ma ya kawo wani ceto ya gudu, kuma bai zo ya zo ya kawo wannan ceto kin.
Kwamishinan 'yan sandar da ya ci gaba da bayyana yawan adadin kuɗaɗen da aka cafke tare da su.
Kuɗin da suka yi sata suka kwata da mutane ya kai miliyan 13 da jika 800 wanda suka sata. Sannan mun samu tare da su moto biyu kin wanda suka amfani da su, saboda duk masu kara suka kawo ca suka mutane masu ruwan baki kuma suna bisa motuna. Mun samu motoran guda biyu, muka samu bindiga kin, muka samu fasfor su da kuma kartakin identity karta nasu, ma'ana karta ta ɗan ƙasa na can ƙasashen su. Don ka da sauran kuma kuɗaɗe wanda sun ta'allaka daga sefa da dola na Amurka da kuɗin Centrafrica da kuɗin Malaysia da kuma kuɗi na Congo.
Mai girma gwamnan jihar Damagaram, Kanal Masallaci Muhammad Sani, ya yi jinjina game da wannan yunkuri na 'yan sandar masu bincike, wato PJ.
Kuma lalle muka ce a sunan shugaban ƙasa da sunan firayim minista muna gaida su, muna musu kuzari da wannan aiki da ya kasance suke nan suna yi har kullum, kuma aikinsu yana ba da amsa zance. Lalle mun ji daɗin wannan, kuma sai mu ce kuma Allah da ya sa har yanzu kullum tsari tsakanin mutanen gari da sojawa da sauransu ya kasance ya karu, in ya so duk wani mai mugun hali bai iya komi ko ya zo nan cikin ƙasar tamu.
A nashi waje, mai martaba sarkin Damagaram Sultan Abubakar Sanda Umaru ya yi jawabi tare da jan hankali ga al'umma kamar haka.
Ƙoƙarin da jami'an tsaro suke yana da yawa. To, yanzu abin da ya rage, an san ana yi, an san jama'a tana yin ƙoƙari, tana participate. Amma ya kamata a ci gaba da wani tsari wanda zai zama kowace unguwa akwai tsari. Muna nan ma muna tattauna bisan shi. Mu ga yadda za mu sa wannan tsarin a kowane lokaci ya zamanto da lambobin waya da sauransu, da an ga wani abin da ba a yarda ba za a sanar da ku. Kuma wanda ya zo suka zo suka yi wannan abu baƙi ne. To, ba a cin gari sai da ɗan gari. To, ya kyautu ko baƙin in suka zo, 'yan garin su nuna akwai baƙi sun zo, a san su wane ne.
A ƙarshe dai an yi ta kiraye-kiraye ga al'ummar gari na su ci gaba da ba da haɗin kai ta hanyar kai labari ga jami'an tsaron kan duk wani motsi da ba a yarda da shi ba, wanda ta haka ne za a samu damar daƙile ta'annati a cikin ƙasa.
An kama wasu manyan masu laifi 'yan ƙasashen ƙetare a ƙasar Jamhuriyar Nijar a garin Zinder. Wata babban nasara wanda jami'ai suka bayyana a yau. Jajirtattun jami'an tsaron Efofan sun samu nasarar kammala horon wata 3 mai tsanani.
A karo na 22, tawagar ta ƙasar ta Jamhuriyar Nijar ta yaye jami'ai na Efofan wanda suke ɗaukar horo ko kuma atisaye na musamman wanda ya sha bamban da wanda ake ba jami'ai. A Nijar ana gabatarwa ko kuma ci gaba da horar da jami'ai ko da kuwa sun samu damar fara aiki, inda ake waro wasu jajirtattu daga cikin ɗalibai na ƙasa ake ba su horo na musamman ko kuma ƙarin ilimi da basira wanda za ta ba su dama na kaiwa babban koli. Wanda wannan shine karo na 22 da aka ƙaddamar da makamancin wannan abu. Kamar yadda aka bayyana dai, tawagar ta Efofan ta samu horo na wata 3 mai tsananin gaske wanda ake yi musu ko kuma suka sha bamban da wanda ake musu. Ƙasar Nijar ta zamanto ɗaya daga cikin ƙasashe masu ƙarfin soji da kuma ƙwarewa a matakin koli. Shi ne abin da shugabanni na ƙasar suka ɗauka ko suka mai da shi babban abu mai muhimmanci a cikin ƙasar, wanda wannan ya sanya suke yin aiki ba dare ko babu kama hannun yaro, domin ganin cewa jami'an tsaron Nijar sun samu horo na musamman ko kuma ƙwarewa ta kolin koli wadda wasu ƙasashe ba su da ita. Kamar yadda Lieutenant Colonel Abdulaziz ya bayyana, ɗaya daga cikin wanda suka jagoranci horar da wannan ɗalibai sama da watanni 3. Ya bayyana aniyar shi da kuma farin cikin shi kasantuwar ganin wannan rana da matasan jami'an tsaron suka yi wanda suka fito daga cikin tawaga ta gendarme, wato gendarmerie. Ya bayyana farin cikin shi inda ya ce wannan ɗalibai ba shakka sun samu horo na musamman, kuma yana da kyakkyawan zato da fata a kansu akan irin abin da za su iya cimma lokacin da suke gudanar da ayyukansu na sadaukarwa ga ƙasa. Ya tabbatar da cewa wannan jami'ai ne wanda suka samu horo na musamman kuma za su ba da gudunmawar da ba a yi zato ba a hilin daga. Yarda da aminci da irin ƙwarewar da suka samu a hili ita ce babbar dalilin da ya sanya yi wannan kalami. Inda ya bayyana cewa ya yarda da horon da suka samu kuma yana da babban fata da yarda da irin jajircewar da ya ga suna da ita, musamman a hilin ɗaukar horo ko kuma irin basira da ƙwarewar da suka samu wajen ɗaukar horo. Baya da haka, taron ya samu halartar manyan baƙi daga ƙasashen ƙetare, kama daga aminai na ƙasar ta Jamhuriyar Nijar da haka zalika da manyan jami'ai, uwa Obama ministan tsaro na ƙasa baki ɗaya. Duk sun halarci wannan taro ko kuma gabatar da rantsar da wannan jami'ai ko kuma bikin yaye su. Baya da haka, akwai fararen hula ko kuma al'umma na cikin gari, su ma sun halarci wannan taro domin su ga irin wainar da ake toyawa ko su ta 'ya'yansu da ƙannansu da jikokinsu farin cikin ganin wannan rana. Kaɗan daga cikin jawabin da ministan tsaro na ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, General Salifou Mody, ya gabatar, ya bayyana cewa wannan jami'ai yana da kyau mu alfahari da su, kuma yana isar da godiyar shi akan wanda suka jagoranci horar da wannan ɗalibai sama da watanni 3 bayan horon da suka samu a matakin farko. Ya bayyana jan wato ya yi jan hankali na musamman akan jami'an su zamanto masu riko da gaskiya da kuma dagewa ko kuma sadaukarwa ga ƙasa. Su zamanto masu biyayya da kuma nada cewa akan ganin an girmama ko kuma ganin wannan tuta tamu ta samu kariya da tsaro na musamman a kowane fanni. Wannan rana ce mai muhimmanci a gare ku da ƙasa ga baki ɗaya, kuma kasantuwar wannan horon da kuka samu ya ƙara bayyanawa a hili kan cewa tawagogi na jami'an tsaro na ƙasar ta Jamhuriyar Nijar suna samun ci gaba ta kowane fanni, wanda kuma wannan yana daga cikin babban abin da ƙasar take muradi kuma take alfahari da shi. A zamanto masu dagewa da jajircewa a kowane fanni, haka zalika a zamanto masu yin aiki da gaskiya da natsuwa da kuma bayyana irin nasarar da aka samu wajen ɗaukar horo, a gabatar da ita ko a bayyana ta a hilin daga, wanda shine babban abin da ƙasa take muradi. A cikin kalaman nashi ya isar da godiyar shi ta musamman ga su ɗaliban da fatan alkhairi da fatan za su yi aiki cikin nasara. Haka zalika ya isar da godiyar shugaban ƙasa kai tsaye, inda ya ce shugaban ƙasa yana nanatawa ko kuma yana tare da su 100%, yana ba su cikakken goyon baya a kasantuwarsu na jami'ai, kuma yana fatan za su yi aiki bisa yadda ya kamata. Aiki na kare ƙasar wannan mai tutoci, wato ƙasar wannan mai launin tuta kala uku, shine babban abin da ake muradi a ga jami'an su mayar da hankali wajen nanacewa da kuma dagewa akan ganin an tabbatar. Baya da haka kuma ya isar da saƙon nashi da fata da addu'a gare su jami'ai da kuma isar da godiyar shi kai tsaye da wanda suka yi ruwa suka yi tsaki ganin cewa wannan horo ko muradin ƙasar Jamhuriyar Nijar ya cimma matsaya. Musamman ganin su wannan mazajen fama sun samu horo na musamman. Haka zalika ana alfahari da duk wanda suka ba da gudunmawa 100%, kama daga wanda suka kula da jami'an tsaron da malaman da suka jagoranci horar da su, musamman ma irin su Colonel, wato Laftanar Kanal Abdulaziz da wasu makamantan wannan. Kuma ya tabbatar da cewa ƙasa tana tare da su ga baki ɗaya, uwa uba al'umma da sojoji a matakin koli. Shugaban ƙasa shi kanshi yana alfahari da su kuma yana fata wannan basira ko horon da suka samu za su nuna shi a aikace a hilin daga. Wato ƙaramin bayani ko kuma takaitaccen jawabi a kai. Wato a Nijar dai akwai wasu matakai daban-daban da ake bi lokacin da aka yayi jami'ai, wato ana zaɓa wasu daga cikin ƙwararru a kowane fanni, wato kowace irin tawaga ta jami'an.
Kama da guard gendarme da wasu makamantan wannan, ana ƙara musu horo a mataki na daban wanda za su zamanto wato fitattun jami'ai wanda suke da ƙwarewa ta kowane fanni. Wannan yana daga cikin hikimomin da ƙasar take amfani da su wajen ganin cewa wato tana samar da fitattun jami'ai ko kuma ƙwararru a kowane fanni. Wannan shine babban dalilin da ya sanya ake ci gaba da inganta wannan hanya. Ko da kuwa jami'ai sun samu horo na wata 9 da ake yi a bisa al'ada, ana da damar da za a iya ɗaukar su, a ƙara gurza su, a ƙara horar da su, a nuna musu wasu muhimman abubuwa a hukumance. Wannan babban abu ne mai muhimmanci kuma muna alfahari da shi. A ci gaba da hukunci da ƙasar Jamhuriyar Nijar take ɗauka na ganin cewa duk wasu ɓata gari ko wanda suke fakewa da wata manufa suna zuwa suna soka Nijar ko kuma suna kawo rikici da kuma tayar da hankalin al'umma. Ta ƙwace ma wasu mutane guda biyu nationality ko kuma takardun saman shaidan 'yan ƙasa wanda shugaban ƙasa ya sanya hannu, kamar yadda aka bayyana ko aka karanto a kafar yada labarai ta RT yana ƙasar ta Jamhuriyar Nijar a ranar 1 ga wannan wata na huɗu shekarar 2025. Babban mataki wanda yake nuni da cewa ƙasar tana nan kan matakin ta na ɗaukar kowane irin mataki akan masu komawa gefe ko wasu ƙasashen ƙetare. Suna fakewa da wannan damar suna tada tarzoma ko kuma ɓata sunan ƙasar Nijar a idon duniya. Wannan mataki ya zo daidai da lokacin da ƙasar take ɗaukar matakai kwakwara akan kowace irin ɓata gari, kama daga yaƙi da ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai, masu yaɗa labaran ƙarya da kuma wasu ayyuka marasa kyau makamantan wannan. Wato mutanen guda biyu dai wanda aka amshe ma nationality sun haɗa da wato wani ɗan maya musamman ma mai marajin kare maradin tsohon shugaban ƙasa Bazoum Muhammad Jibo Yaya, da kuma wata mai aiki makamancin nashi mai suna Tuku Bakayi Aminata, wanda dukansu mutane ne wanda suke da alaka ko suke fakewa da wasu ƙasashen ƙetare suna amfani da wannan damar musamman a kafofin yaɗa labarai suna yaɗa farfaganda da kuma ɓata sunan Nijar har ma da wasu abubuwa wanda ba su dace ba. Tun a watannin da suka gabata ƙasar ta ɗauki makamancin wannan matakai ga wasu wanda suka yi ƙaurin suna a kafofin yaɗa labarai wajen izgili da ɓata suna da ma yin wasu abubuwa wanda ba su dace ba akan shugabanni da ma ƙasar gabaki ɗaya. Wanda kuma ƙasar ta bayyana aniyarta na ci gaba da bincike akan duk wanda suke da ɗabi'u makamantan wannan. Ƙasar a shirye take ta ɗauki irin wannan mataki a kansu. Baya da haka kuma wasu 'yan ƙasar ma suna ganin matakan da ya kamata a ɗauka shine mataki na musamman, wato ɗaure rai da rai ko wasu abubuwa mata ko kuma wasu irin matakai masu tsauri makamancin wannan. Kasantuwar ba su zaune a cikin ƙasar, wannan shine babban dalilin da ya sanya ƙasar take amfani da wannan damar domin hukunta su kai tsaye da kuma cire sunansu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar ko kuma nuna musu irin inuwar da ƙasar Nijar ta yi musu, musamman ma lokacin da suke amfani da damarmakin da suke da su wajen su fake da matsayin su na 'yan Nijar, suna amfani da wannan damar suna rikita kan al'umma ko kuma tada fitintunu a cikin ƙasa. Ganin cewa wannan abu baya da wani amfani shine babban dalilin da ya sanya gwamnatin take ɗaukar irin wannan mataki akan irin wannan mutanen masu mummunar aƙida ko kuma tada fitina a cikin ƙasa. Al'umma da dama sun yaba da wannan matakin, sai dai wasu suna ganin matakin ma bai yi tsauri ba ko kuma bai dace da su ba. Mataki na kolin koli ya kamata a ringa ɗauka akan masu irin wannan ɗabi'ar. Tawagar jami'an 'yan sanda na ƙasar Nijar ta bayyana wata gagarumar nasara da ta samu na kama wasu barayi ko masu fashi da makami a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar ko kuma a garin Zinder wanda muka sani da Damagaram. A ranar yau jami'ai na 'yan sanda na ƙasar suka bayyana wasu nasarori da suka samu, duk da cewa ba a kammala bincike ko kuma kama wasu masu hannu da aiki da ake zargin su ba. Wasu tawagogi guda biyu wanda suke amfani da wannan dama wajen yin fashi da makamai a wasu wurare daban-daban, musamman ma wajen mu'amala da kuɗaɗe ko kuma kusa da banki ko kuma dai wasu wuraren inda ake amfani da kuɗaɗe ta hanyar cira ko turawa. Inda suke amfani da wannan damar suke fakewa suna diba mutanen da suke cire kuɗi ko kuma zauwa wajen bankuna domin su ga sun wato domin an sani wuri ne inda ake amfani ko mu'amala da kuɗaɗe. Suna fakewa da wuraren bankuna a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar inda suke bibiyan mutane, daga bisani kuma har suke amfani da bindigu wajen ganin cewa sun amshe kuɗaɗe ko kuma kayayyaki na mutane. Kamar yadda aka bayyana, da yawancin mutanen 'yan ƙasashen ƙetare ne wanda suke amfani da ɗakin masaukan baƙi ko kuma hotel inda suka fake ko kuma suke yada zango a wannan wuri, inda suke sheƙe ayarsu ko kuma suke abubuwan da ba su dace ba. A bayanan da muka samu dai ko bayanan da jami'an suka bayyana, sun tabbatar da cewa wasu mutane guda shidda ko tawaga ta mutane shidda wanda suke amfani da wannan damar inda suke yada zango a wajen bankuna suke bibiyan mutane wajen ƙwace musu kuɗaɗe da waya na suloli da kuma ababen hawa. Daga cikin tawagar an kama mutane guda huɗu wanda daga cikin su 'yan ƙasashen waje ne, kuma akwai mutane guda biyu wanda ake wato wanda suke aiki da su wanda har zuwa yanzu ba su shiga cikin komar hukuma ba, wato sun kware a wannan fanni, inda aka kama su da wasu kuɗaɗe na ƙetare kama daga naira, kuɗin ƙasar China da kuma dola da wasu kuɗaɗe na ƙasashen ƙetare. Haka zalika an kama makamai daban-daban a hannunsu, ciki har da ƙaramar bindiga ko kuma piston. Wannan babban nasara ce wadda jami'an tsaron suka bayyana, kuma sun tabbatar da cewa an samu wannan nasara ne bisa bayanan sirri da al'umma Na gari suka ba da, inda aka yi amfani da wannan damar kai tsaye aka yi bincike, kuma cikin ikon Allah suka shiga cikin komar hukuma. Sai wasu kuma daga wato wata tawaga ta biyu wadda aka kama wasu mutane guda biyu, inda su ma suke amfani da wato suke aiki makamancin wanda waccan tawaga take yi. Su ma 'yan fashi da makami ne, inda su suka fi kwarewa wajen aikin su da daddare, inda suke tsallakawa gidan mutane suke wato amfani da makami wajen zare musu makami ko kuma ƙwace. Wani lokacin kuma suna yin amfani da wannan damar wajen tsallakawa cikin bankuna. Wato duka dai tawagogin guda biyu 'yan fashi ne da makami, wanda kuma ƙasar ta gabatar da su a matsayin manyan masu laifi wanda aka ɗauki tsawon lokaci ana bibiya ko kuma ana cikin su. Amma bisa taimakon bayanan sirri wanda al'ummar ƙasa suke bayarwa, an yi nasarar kama su, kuma ana ci gaba da bincike akan su, kuma za a gufanar da su gaban kotu domin su girbi abin da suka shuka. Wato ƙaramin sharhi akan wannan batu ko kuma irin wannan nasara. Wato idan muka diba a Nijar, ana samun makamancin wannan nasarori wajen kama duk wasu mutane ɓata gari ko kuma masu makamancin wannan aiki. Ba tare da kushe aikin jami'ai na ƙasar Nijar baki ɗaya ba, amma ba shakka jami'an tsaron ƙasar Nijar masu aiki a Damagaram ko Zandar suna daga cikin jami'an tsaron da suke bada gudunmawa 100% wajen ganin cewa kowace irin barna ba ta kai matakin koli ba, wanda wannan yana daga cikin babban dalilin da ya sanya cikin ikon Allah duk wasu masu laifi wanda za su zo su baza ko masu a Damagaram ko Zandar suna wannan aiki, cikin kankanin lokaci zaka ga sun shiga cikin komar jami'an tsaro, wanda muna fata makamancin wannan abu zai bunƙasa a cikin ƙasar gabaki ɗaya, musamman ma jihar Agadez da yankin Arlit, domin irin masu wannan aikin suna nan sun yawaita, amma kuma babu irin matakai ko kuma ba a bincike na musamman wajen gaugauta kama su, wani lokaci har sai ma abin ya kai matakin koli. Muna amfani da wannan.